إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatu daga nan Masjidu Mus'ab ibn Umair daga filin Sukuwa, Jos North, Plateau State. A yau muna 13, wani kirgin suna cewa 14, 13, 14, Allahu alam, ga watan Safar ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, ya yi daidai da watan albashi nawa kenan? 10 ga watan September 2022. A karatu cikin 70 hadithan min sahihain, mun yi waƙafi akan hadisi na 12, kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna, wa ashara Malikun bis sababati wal wusta. Kafilul yatimi, wanda yake ɗaukan ɗawainiyan maraya, imma lahu aw li ghairihi, imma nashi ne wanda yake da dangantaka da marayan, kaman uwa nata ne, kaka, ɗan uwa, ɗan ɗan uwa, baffa, ɗan baffa, kaga duk wannan nasu ne. Aw li ghairihi, ko ma wani daban, a ce ga wani maraya kana tallafa mai. Kamar yadda akwai kwamitoci da yawa a unguwanni, akwai kwamitoci a matsayin local government, akwai kwamitoci a state, zaka samu akwai kwamitoci, sannan ƙasar ma gaba ɗaya zaka samu akwai kwamitoci da ake musamman na tallafa marayu. To lallai wannan in na yi na ma kaina, to in kai ne fa, in ka yi, in kun yi, in ya yi, in ta yi, in sun yi, duk wanda ya yi ya ma kan shi. Kafilul yatimi lahu aw li ghairi ana wa huwa fil jannati ka hataini. Imam Malik sai yake nuna sababa da wusta. Don nan muke cewa inda za a samu jama'a masu ɗan yawa, kuma musamman ta hanyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna da dukkan rassanta, ko ma wani reshe ne, ko ta wannan ko ta wancan, a iya samun mutum 10,000. Kaga Izala dai a ce mutum 10,000 ai abu ne mai sauƙi. To a ce kowa zai iya ba da naira 1,000, naira 1,000. Kaga 1,000 so 10,000 yanzu ya zama miliyan 10 a sauƙaƙe. Miliyan 10 a sauƙaƙe. To kaga an ce a wata-wata ne, khalas, miliyan 10. To mu ce a watanni 10, a watanni 10 zai zama nawa kenan? Miliyan 100. Kaga watanni 12 a shekaran gaba ɗaya miliyan 120. Maybe a ce wannan a Jos North kawai kenan. To ya kake gani a Jos South su ma su yi nasu?
Jos East su ma su yi nasu. Kaman Kanam su ma su yi nasu. Mana ko ina kenan za su iya ɗaukan marayunsu ba tare da wahala ba. Masha Allah. To a ce Plateau State gaba ɗaya a haɗu, kaga mun fi ƙarfin 10,000 yi. To miliyoyi nawa kake ganin za a tara? To ma kaga yana da buƙatar samu ƙarfin zuciya, kai ma ka samu ƙarfin zuciya. Kuma dai ka duba ɗan datan da kake sawa a wayarka, in za ka ɗan sa gig 1, maybe in za ka yi kallace-kallace fit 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 ya ƙare. Gig 2 ma haka, gig 3, gig 4. Wani baya sayan ƙasa da gig 10. Gig 10 idan wannan na yara ne. Ranar zan sai wai gig na goma sha nawa za a sa, ce a gig 1 kawai. Ce to gashi nan fi sabilillahi. A wai gig 1 irin ya yi mamakin na abu kamar Abu Ruqayya ce wai gig 1. To me zan ta kallo ne? To ka duba inda za a samu mutane masu ɗan yawa, to a ce mutum 10,000 nan a ce za su ba da 2,000 ne. Kaga ko da a wata shi kenan, kowane sati ɗari nawa? 500 biyar. Mutum 10,000 su ba da naira 2,000. Kaga shi kenan yanzu mun tashi da naira dubu a miliyan 20. Miliyan 20, Allahu akbar. Kaga da a baki yana da daɗin faɗa, miliyan 20. To so 10, watanni 10, miliyan 200 a sauƙaƙe. To lallai hani'an ƙungiyar Izala, ga shi ga formula. Kaga akwai mabiya, kuma mabiya masha Allah suna da ƙoƙari. Wallahi kaga ko mutum ba shi da shi yana ƙoƙarin me? Taimakawa. 500 a sati. Kuma 500 ma na ba Allah a sati me na yi? Mutum ma bai ma kan shiga ta sosai ba. To lallai wannan ɗin da za mu bi shi bi iznillahi ta'ala. Kaji wai fa har an ƙirga miliyan, kaman gashi nan muna gani ma muna ƙirga miliyan 200. Misali a ce ka Unguwar Rogo, Unguwar Rimi, miliyan 200. Kuma wallahi in an ce za a yi, za a tara fiye da haka. Kawai dai muna roƙon Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa, sannan kuma ya sa mana ƙana'a, wadatan zuci, shine kawai. To za mu je hadisi na 13. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبدأوا اليهود، لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. رواه مسلم. لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. رواه مسلم. To mu ɗan karanta kaɗan kafin mu shiga sharhin shi. Daman duka an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam, to la tabda'ul yahuda, la tabda'ul yahuda, la tabda'ul yahuda wala nasara, wala nasara bisalam, bisalam. La tabda'ul yahuda ولا النصارى بالسلام. لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام. فإذا لقيتم أحدهم، فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه، فاضطروه إلى أضيقه. فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. رواه مسلم. Kaji hadisin a taƙaice, ga fassaran shi a Hausance. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhar ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul yahuda, kada ku kuskura ku fara ma Yahudawa, Walan nasara, ko abokan tafiyansu Nasara. In an ce Yahudu, wanda suke cewa suna bin Annabi Musa, wanda suka ce suna bin Annabi Musa, amma ba mabiyan hakika ba ne. Za mu zo mu ji yadda Allah ke siffata su a Ƙur'ani. In an ce maka Yahudu, to mafi yawanci zargi Allah yake musu. To walan nasara, ko ƙannansu Nasara, wanda suka ce suna bin Annabi Isa alayhi salam, to kada ku fara musu sallama. Shine ce bisalami. Kada ku kuskura ku fara ma Yahudawa, Jews kenan, Nasara sai a ce Christian, bisalam, kar ku kuskura ku fara musu sallama. To kaji nassin hadisin, abin da yake karantar da mu shine me? Sallama ba tasu bace. To amma za ka yi mamaki kuma zai ce malamai sun yi saɓani wajen yi ma Yahudu da Nasara sallama. Ok, to me makasudin saɓanin kenan? Za mu zo mu ji shi, za mu zo mu ji me makasudin saɓanin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kun haɗu da wani a cikin su, su Yahuda da Nasara ke, a hanya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je gurin Banu Quraiza zai yaƙe su, ce in kun haɗu da wani a cikin su a hanya, to fattaruhu, ku takura shi, ila adyaqihi, zuwa ga mafi kuncin hanya, ku takura shi ya sauka shoulder ya bar muku asalin hanya ke. Rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Abinda za mu gane a hadisin farko shine rashin halaccin farar ma da Yahudawa ko Nasara sallama. Sannan fa'ida ta biyu, karatun kenan musamman za mu zo mu yi shi akan wannan yin sallama musamman ga Yahudu Nasara. Na biyu, an gabatar da Yahudu a wannan hadisi akan wa? Nasara. Kuma za ka ga haka uslubin Ƙur'ani yake, Allah yana gabatar da Yahudu akan Nasara. Ga ayoyi nan barkate, Allah ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay. Su ma Nasara suka rama, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, kuma wa hum yatluna alkitab. To haka mu ma in muka zo muka ce yan ɓangaren can ba bakin komai suke ba, su ma suka ce a yan ɓangaren can ba bakin komai suke ba, mun yi kamanceceniya da Yahudu da Nasara ke. Maybe za ka samu gaskiyan tana tare da su wane, kuma kun ce a'a, su ne maƙiya manzan Allah da bakinku, alhali kuma yana su ne suke kan sunnan. Ko an je kiyama, almar'u ma'a man ahabba, su ne masoyan gaskiya. To yanzu dai mun ji wa qalatil yahudu laysatin nasara, sai ya ce wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Daga cikin ayoyi Allah ce walan tarda ankal yahudu, sai ce walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaga yanzu mun samu Yahudu da Nasara. Sannan har yanzu za mu samu Allah ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Wai sun ce wai su ne ‘'ya'yan Allah, kaga maƙaryata ne, kuma wai su ne masoyan Allah. Kaga mutum ya cika ɓaɓatu kenan, ya bi tafarkin wa? Yahudu da Nasara. Da wannan da daɗewa kamar 2005 na yi wata muhadara garin Wawa, halayen Yahudu. Mun maimaita karatu a Masjidul Ansar. To maybe muka zo muka sake samun junction, za a sake maimaita karatun halayen Yahudu da Nasara cikin Ƙur'ani da Sunna. Za ka ji duk ɗabi'un munana ne, wal'iyazu billah. Za ka ji Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda walan nasara awliya. Ya ku masu imani, kada ku kuskura ku ɗauki Yahudu da Nasara su kasance su ne majibantanku. To Allah ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Mahallu shayi, zaka ji ana fara gabatar da suwa? Yahudu sai Nasara. Ya allazina amanu la tattakhidhul yahuda, ya ce walan nasara awliya. To ga wata aya har yanzu a cikin Suratu Al-Ma'ida, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladhina amanu al-yahuda, sai ce wallazina ashraku.
Sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladhina amanu alladhina qalu inna me nasara. Da wannan zaka duba su waye suka fi dama dama kenan. Nasara suka fi dama dama fiye da Yahudawa. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahuda suna cewa Uzairu dan Allah ne. Kaga wannan sun buga anan. To su ma Nasara sai suka buga. Wa qalatin nasara Almasihu ibn Allah. To kaga kenan duka kuskure ne, kuskure ne suke ciki. Da wannan sai gaji Allah yana ce musu Yahudu, Yahudu, Yahudu. Sai kuma Allah ya ce ha wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Kaga duk wurin da aka ce Yahudu, Nasara, ana aibanta su ne. To dama daman an ce ahlul kitabi, ahlul kitabi, to yana zuwa da yabo kaɗan kaɗan. Amma an ce Yahudu da Nasara, khalas. To sannan fa'idan da za mu samu a nan, kaga an gabatar da Yahudu akan Nasara. Me yasa? Min asrari taqdim, ana gabatar da babba akan ƙarami. Aha, ana gabatar da wanda ya fara zuwa kafin wanda ya zo daga baya. Da wannan ka duba, Allah mai girma ɗaukaka cikin Suratul Fatiha yake ce mana ghairil maghdubi alaihim. Suwaye maghdubi alaihim? Yahudu. Wala dallin, su ne Nasara. Kaga nan ana koya mana ka'idan seniority. Ka duba dai, Yahudu mutumin banza ne, to amma ka duba sai Allah ya fara gabatar da shi kafin Nasara. Hikima haka kuma shine annabinsu, annabin da aka tura musu, oke, ya girmi annabin da aka tura wa Nasara. Mana Annabi Musa yana gaban wa? Annabi Isa. To don wannan zaka samu akwai asraru taqdim, at-taqdimu fil Qur'an. Allah yana gabatar da at-Taura akan Injila. Ga misalai guda biyu, uku. Allah mai girma ɗaukaka ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati, kaji, wal injili. Kaga Taura wal Injil. Dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata. The same day, formulan gabatar da babba akan ƙarami. Kamar yadda za a ambata uba da ɗa, sai a fara cewa wa? Sai a fara cewa ɗa ko uba? Allah ce aba'ukum, a uba da ɗa, aba'ukum, sai ya ce wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Sannan ka duba in Allah mai girma ɗaukaka zai ambata mana Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, sai a fara gabatar da wa? Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti, yace wa Isma'ilu. To kaga wannan ƙa'ida ce mai kyau da iyayenmu, duk da cewa lokacin su babu karatu da yawa, sun san seniority. Ƙarami lallai ya san girman na gaba da shi. Amma kuma jarabawa, mu yanzu karatu ya yawa, 24 hours a kowace duniya karatu ake yi. To amma ina seniority yake? Ina girmama na gaba yake? Ina girmama mai furfura? Ba abun mamaki ba ka samu yaro ɗan ƙanƙani da iya tuka keke sai ya zagi baban da ya girmi baban shi ko ma ya girmi kakan shi. Sai ka samu ya ce ji wannan wawan baban. To dala ina girmamawa yake? To kaga wannan hadisin yana nuna mana me? Girmamawa. La tabda'ul yahuda walan nasara bisalam. To fa idza laqitum ahadahum fi tariqin fattaruhu ila adyaqihi. To da wannan hadisin nace okay, wannan hadisin in muka kalle shi sosai, ga wayansu nuktotsi da nake son yi magana kan hadisin. Nassin hadisin ɗaya kenan. Wayansu littattafai da za ka samu musamman akan wannan matsalan, littafi fa, littafi da za ka samu akan dirasan wannan hadisin, da kuma wasu littattafai da za ka samu dai misali close to wannan matsalan, ma'ana za ka samu matsalan sallama biyu kenan. To sai na uku mun gama da shi, al-yahudu wan nasara fil Qur'an. Sai ma yustafadu min al-hadisi. Babban abin da muka fa'idantu da shi a hadisin shine me? Hani akan musulmi ya fara ma ba Yahude ko ba Nasare sallama. Matsala ta huɗu ke.
Sai kuma seniority da muka samu. Na biyar, yaya Imam Muslim ya kawo wannan hadithin da kuma 'yan uwan shi? Sai abu na shida, to yaya shiriyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama take wajen sallama ga ahalul kitabi? Ha. To wannan kenan shine zai zama mana mabudin karatun. Da wannan kenan za mu fa'idantu da Zadul Ma'ad fi hadi mai khairul ibad. Shi zai gaya mana yaya shiriyar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take wajen yi musu sallama. To sai kuma mu samu su hadisai da suka zo akan irin wannan matsalan. Kamar muna tare da hadisin Abu Huraira, to sannan muna tare da hadisin Ibnu Umar, muna tare da hadisin Abi Basrat al-Ghifari, sannan muna tare da hadisin Abi Abdurrahman al-Juhani. To sai kuma isnadin hadisin, zaka ga isnadin ya zo da faɗi faɗi, masha Allah. To sai kuma wanda suke cewa a zaka iya jin karatun, musamman yanzu duniya ta dawo kan tafin hannunka, kuma zaka dinga jin karatuka da yawa gurare daban-daban. To ba abin mamaki ba ne ka je wani guri sai kuma ka ga wani ya ma wani kafiri sallama. To shin akwai madogara akan kama kafiri sallama? Kaga dai mu abin da muka sani yanzu a nan shine me? La tabda'ul yahuda walan nasara bisalam. Kada ku fara ma Yahudu ko Nasara sallama. Ha, to amma zaka ji wani karatun kuma a ce babu laifi a musu sallama, babu laifi. To me dalilin su? Kuma za mu ji yadda taujihin da Ibnul Qayyim ya mana, masha Allah, taujihi ne mai kyau, in muka bi shi mun zauna lafiya. To sai kuma mas'ala ta gaba ta 10 kenan. Yanzu yaya idan shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse sai kuma maka sallama gangariya ba coge? Misali zai iya turo maka ta WhatsApp ce assalamu alaikum, har ma da tahqiqil hamza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko kuma ya rubuto maka message a tafe. Kaga zaka iya duba, ok, assalamu, zaka iya gani mu, inda zai coge ce assamu alaikum. Kaga ya rubuta assamu, inda ni ba daƙiƙi ba ne zan gane ko? Zan ce ok, wannan ba sallama ba. Kamar yadda kuke rubuta ko mutane da yawa suke rubuta me? Aslam, asl, ASLM. Wannan mece ce? Wannan ba sallama ba ce. Abkhalun nasi man bakhila bisalam. To yanzu ne ina hukuncin in ya maka sallama, shin zaka mayar? In zaka mayar din, yaya zaka mayar? To sannan kuma in ya maka sallama ya coge, ya yi sallama ya coge, to yanzu ya za ka mayar mai da sallamar tashi? To yana ga wannan zai ishe mu karatu. To da farko da kuna mu fara daga gurin Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ya ce faslun, ya kashi a mujalladi na biyu kenan. Fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fi salami ala ahlil kitabi. Shiriyar Manzon Allah sallallahu alaihi sallama wajen sallama ga ahlul kitabi. Su ne Yahudu da Nasaran ke. Kaga nan ya ambata su da ahlul kitab. To ya ce sahha anhu sallallahu alaihi wasallama annahu qal, ce ya inganta. Kaga wannan hadisin kenan ingantacce ne. La tabda'uhum bisalami. La tabda'uhum, su ɗin ahlul kitabi, kar ku fara musu sallama. Do not initiate assalam to the Jews or Christians ken. Kar ka fara. To wa idza laqitumuhum fi tariqi, idan kun haɗu da su akan hanya, domin Annabi sallallahu alaihi zai je gurin su, to in kun haɗu gobe za mu je can, in kun haɗu da su akan hanya, kar ka kuskura ka fara ce assalamu alaikum, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je zai yaƙe su ne. Don kuma ka ce mai assalamu fa, ka amintar da shi. To idan kun haɗu da wani a cikin su a hanya, fattaruhum ila adyaqihi, to ku takura shi zuwa ga mafi kuncin hanya, ya sauka shoulder kenan ya baku hanya. To sai yake cewa a lakin qad qila, yanzu mun shigo shafi na 425. Yana da kyau a wannan matsalan ka karanto Zadul Ma'ad.
Yace in qila inna hadha kana fi qadiyatin khassa. Wani ce to ai wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi wurin Quraiza ne sai ya faɗi wannan hadisin. Lamma saru ila Bani Quraiza qala la tabda'uhum bis salam. To sai ce fa hal hadha hukmun am li ahli dhimmati mutlaqan? To wannan ya shafi ahli dhimma, kafiran amana gaba ɗaya? Aw yahtassu biman kanat haluhu bimithli hali ulaika, ko kuma a ce a wanda halinsu yayi daidai halin wa'ancan Yahudu Nasara, to shikenan ba za mu sallama ba. Yace hadha mawdi'u nazar, wannan sai an duba. Walakin qad rawa Muslimun fi sahihihi, ce Imam Muslim da ya rawaito mana cikin sahihin shi hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tabda'u al Yahuda walan nasara bis salam, fa idza laqitum ahadahum fi at-tariqi fattaruhu ila adyaqihi. Sai ce wa zahiru anna hadha hukmun amun, hukuncin ya gangame. To zuwa nan kenan. Sai paragraph ya ce wa qad ikhtalafa as-salaf wal khalaf fi dhalika. To amma magabata wanda suka gabata da wanda suka zo daga baya sun yi saɓani akan yin sallama ga Yahudu ko Nasara. Faƙala aktharuhum, mafi yawancin malamai sun ce la yubda'una bis salam, ba a fara musu sallama. Dogaransu kuma shine me? Wannan hadisin. To wa dhahaba akharuna ila jawazi ibtida'ihim, wasu kuma sun ce babu laifi mana, in zaka wuce ba Yahude zaka yi mai sallama, musamman in ana cikin halin aminci, suka ce zaka yi mai sallama. Kama yuraddu alaihim, kamar yadda kuma a sai a samu ba Yahude ne zai wuce ka sai maka sallama, to ce za ka mayar mai da sallama shi. To kaga wannan karatun sai bani mamaki matuƙa. Ya a matsayinka na musulmi za ka wuce musulmi yanzu ba za ka mai sallama ba, amma a da ka ji ba Yahude zai iya wuce musulmi kuma ya mai sallama, kuma musulmi ya mayar mai. A'a. To kaga zai zama mana abun mamaki matuƙa sosai a ce wai kai musulmi a yanzu za a yi maka sallama, kuma sallama gangariya, assalamu alaikum wa rahmatullah, ce barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai an dawo, a'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, sauka lafiya, a'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, yauwa dai. A'a. Wallahi wannan muna jin shi, musulmi ka mai sallama amma ya ga to amma ka ji anan wa dhahaba akharuna ila jawazi ibtida'ihim kama yuraddu alaihim. In ya maka sallama to yanzu yaya za ka mayar mai da sallaman live? To za mu zo mu ji. To yake cewa ruya zalika, to kafin ma mu je ko ina, ruya zalika an Ibni Abbasin, an rawaito wannan daga gurin babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Abbas, wa Abi Umama, sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Ibn Muhairiz. Sai ce wa huwa wajhun fi madhhabi Shafi'i rahimahullah. Kaga dai akwai magabata ke. Lakin sahibu hadha alwajh, tun an ce za a musu sallama, ya za ka yi sallaman? Yuqalu lahu assalamu alayka faqat. Assalamu alayka, ba za ka ƙara mai biduni zikirin rahma, ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah Okafo, assalamu alaikum wa rahmatullah Okonko, assalamu alaikum wa rahmatullah. La, sai dai ka ce assalamu alaikum, ko kuma kai irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salamun ala man ittaba al-huda. Salam mana menene salam? Mutaraka. Mutaraka mana barni ni ma barka, shine ba wai sallama na asali ba kenan. Salamun ala man ittaba al-huda. To shine ke cewa bi lafzil ifrad, kuma zaka kawo shi lafazin mufrad ne, assalamu alayka. To sai ce wa qala ta'ifa yajuzu al-ibtida'u li maslahati rajiha. Magana ta nawa kenan? Na farko suka ce ba a yi kwata-kwata, na biyu suka ce a ana iya yi, in ma sun yi za a mayar musu. Wasu kuma suka ce in akwai maslaha to shikenan babu laifi in kama Okafo ko Okonko kama sallama babu laifi. Min hajatin takunu lahu ilaihi aw khawfin min adhahu.
Khawfin min adhahu, ya kasance yana fahimtar mecece sallama, ce salam salam. Kamar yadda an daga bindiga za a harbi mutum, yaya ya yake yi? Zai yana sallamawa ne. To kaga haka, okay, kai baka da girman kai, maybe sai ya kame ki. Zahu aw li qarabatin bainahuma aw li sababin yaqtadi dhalika, ko dai akwai wani sababi. To yanzu suka ce kana neman wani abu, sai ka je ka kwada mai sallama. Yace yurwa zalika an Ibrahim an-Nakhai, daga magabata akwai Ibrahimun Nakhai da Alqama. To sai concluding, qala al-Auza'i, wannan maganar Imam al-Auza'i tana da kima sosai. Yace in sallamta faqad sallama salihuna. In an ce yanzu kayi sallama, to faqad sallama salihuna, salihan da suka fi ka salihanci su ɗin sun iya ma Yahudu da Nasara. Wa in tarakta, shi ma faqad taraka salihuna. Kaga ashe abun ba na faɗa ba ne ko? In sallamta, yana da kyau mu haddace wannan yanzu yanzu nan. In sallamta faqad sallama salihuna. In sallamta, in sallamta faqad sallama salihuna. Wa in tarakta faqad taraka salihuna. In sallamta, in sallamta faqad sallama salihuna. Wa in tarakta. To sai ce waqtalafu fi wujubin raddi alaihim. To yanzu sai zo maka sallama live, kuma ka ji sallaman gangariya, to shi ma dole ne sai ka mayar mai? Fal jumhuru ala wujubihi, jumhurin malamai suka ce dole ne. Ana maganan kafiri fa yanzu ya ma sallama, ba wai musulmi ba. Daman dai mun san ai haqqul muslimi alal muslimi khamsun. Na farko ya ce raddus salami, dole ne. Hadisin Muslim kuma haqqul muslimi alal muslimi sittun, ce idza laqitahu fasallim alai. To ba ta musulmi yanzu ake ba, a ana yin ta Ahlul kitabi, ba yahude ko nasara. Sai ya zo maka sallama, to yanzu yaya? Jumhur suka ce ala wujubihi. Ibnul Qayyim ya ce wa huwa sawabu, kuma wallahi wannan shine daidai. Ya ma sallama sai ka mayar. Wa qala ta'ifatun la yajibu raddu alaihim, wani sun ce a ba lalle sai ka mayar mai ba. Kama la yajibu ala ahli bid'i, kamar da in dan bidi'a ma ba sai lalle ka mayar ba. Yace wa aula was-sawabu al-awwalu, wa aula was-sawabu al-awwalu. Na farkon da ya kawai ka mayar mai da sallaman shi. To sai ce wa thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu marra ala majlisin fihi akhlaqun min al-muslimin. Za mu zo mu same shi. Ga wani majalisi nan akwai musulmai, akwai mushrikai, akwai masu bautan gumaka, akwai Yahudawa. Amma sauƙin hali irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zai wuce su, fasallama alaihim. To amma in sallaman mana ya keɓance suwa kenan? Aniyan shi ya keɓance wa musulmai. To kenan ka zo ka samu mutane da yawa, ko kana aikin gwamnati, kana ofis, ga sunan barkate, akwai musulmai, ko musulmi ɗaya ne. Don ka zo ka assalamu alaikum wa rahmatullah, a'ani alaika ayyuhal muslim, alaika anta wahdaka. Amma assalamu alaikum wa rahmatullah, tunda akwai gurin, kaga akwai mala'iku yau da shi da mala'iku, ko da shi nashi mala'ikun kawai sun isa su zama alaikum ko? Eh, kuma ga shi na tare da nasu aljanin, ko wanne yana da tare da nashi aljanun. Kai yanzu ka shigo da naka mala'iku da naka aljanun, shi ma da ya zama alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. To sai ya ce wa sahha anhu annahu kataba ila Hiraqal wa ghairihi assalamu ala man ittaba al-huda. Assalamu kuma Hiraqal dai an san musulmi ne ko ba musulmi ba ne, amma sai wata sallama haka da zai ɗauka ko an girma, assalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya, kuma shi bai bi ba, kaga sallaman ba tashi ba ne ke. To mu daina tsaurarawa wani lokaci, sai ka samu muna ta maganganu akan abin da bai dace ba, ana ta ƙarfafa akan abin da ba shi ya kamata. In ana ta ba ta kashi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma assalamu alaikum, kuma gashi an zo an maka sallaman baka amsawa, shi ya ma sallaman kuma baka amsa ba. To don wannan kenan mu je matsalolin hadisin. To wannan mun buɗe da maganan wa Ibnul Qayyim al-Jawziyya. To mu fara da wayansu littattafai da aka yi.
Akwai dirasan wannan hadisin shi kadai da unwani la tabda'ul yahuda hadith, dirasatu hadith la tabda'ul yahuda walan nasara bis salam. La tabda'u al yahud. To akwai hadith, littafin da aka yi musamman da unwani dirasatu hadith, shi ya ce la tabda'ul mushrikina bis salam. Wannan hadisin shi kaɗai ya ɗauka ya baje kolin hadisin. Shine Dr. Hakim Al-Mutairi, ustazun musa'id bi qismi tafsir wal hadith, kulliyatu shari'a, jami'atu Kuwait. Ya yi baje kolin wannan hadisin, dirasatu hadith la tabda'ul mushrikina bis salam. To sannan kamar da za mu iya samun littafi na biyu, wannan littafin Al'ilam bi ba'di ahkamis salam, bi ba'di ahkamis salam, shashin hukunce-hukuncen sallama. Za mu zo da littafin insha Allah, maganan hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce yara ya musu sallama. Okay, to littafin insha Allah muka zo daidai gurin hukunce-hukuncen sallaman za su zo mana. Kamar yadda akwai wani littafi shi ma, at-ta'amulu ma'a ghairil muslimina fi sunnatin nabawiyya, ta'amuli tare da wanda ba musulmai ba a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. E to shine zaka samu waɗannan maganganu. Sannan kuma ga Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, shi ma ya maka magana akan yaya shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take wajen mayar musu da sallama. To matsala ta gaba, yaya wannan hadisin yake a gurin malamai, yaya isnadin yake? Na yi ƙoƙari na ɗan rubuta yau shajaratul isnad, shajara mana bishiyan isnadin hadisin. Yau na fa'idantu kuma daga shi littafin Doktor Hakim Al-Mutairi, domin ya tattaro hanyoyin. Kaga shi kenan, ni me zan yi kawai? Sai dai tsatsara kawai. To shajaran muka duba hadisin, musamman nan ya gaya mana Imam Muslim ya rawaito ko? To abin mamaki, Imamu Tirmidhi yana daidai da daidai da Imamu Muslim, kafaɗa da kafaɗa da Imamu Muslim wajen isnadin nan. Kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito, haka shi ma Imamu Tirmidhi ya rawaito. Kuma abin mamaki, shi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi har gurare guda biyu, Imamu Muslim kuma guri ɗaya. A cikin Kitabu Salam, Kitab Assalam, sai ce babu nahyi an ibtida'i ahlil kitabi bis salam, hani akan ka fara ma Ahlul kitabi sallama. Shi kuma Imamu Tirmidhi ya kawo shi a cikin Kitabu Siyar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu taslimi ala ahlil kitab, sallama ga ahlul kitab. Don ka karanta hadisin, oke, zan yi ne ko ba zan yi ba? Ya ce la tabda'u, za mu yi ne ko ba za mu yi ba? Kaga ba za ka yi ba kenan. Sannan ya kawo shi kuma a cikin Kitabul Istizan, a wancan na farkon 1602, a na biyun kuma 2700, hadisi na 2700. Sai ce babu ma ja'a fi taslimi ala ahli dhimma. To isnadin nasu iri ɗaya ne duka, suka ce daga Qutayba ibn Sa'id, daga Qutayba ibn Sa'id. Shi Qutayba shine malamin Imam Muslim, shine malamin Tirmidhi. Sai kuma shi Qutayba malamin shine Abdul Aziz ibn Muhammad Ad-Darawardi. Ok, wannan yana wuce mu da yawa sab'una hadith din. Abdul Aziz ibn Muhammad Ad-Darawardi. Yanzu mana da Qutayba daga wa? Abdul Aziz. To daga nan sai mu je gurin Suhail, Suhail ibn Abi Salih. Yanzu duk wanda ya rawaito wannan hadisin, je ka ka dawo, je ka ka dawo, daga gurin Suhail. Suhail daga baban shi shine Abu Salih As-Samman. Abu Salih ya ce daga Abu Huraira, Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan hadisin daga Qutaiba, Muslim da Tirmidhi, Qutaiba sai Abdul Aziz sai Suhail sai baban shine Abu Salih sai Abu Huraira sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To marawaita da yawa daga kan Suhail suka yi riwayan hadisin. Ga marawaita kaman guda dozin ɗaya, kowa ya tashi riwayan daga gurin Suhail ne, kowa ya tashi riwayan daga gurin Suhail. Suhail daga baban shi, baban ya ce daga Abu Huraira, Abu Huraira daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga in karanto marawaitan a gurguje. Akwai na farko, akwai Abu Awana, ana ce mai Alwaddah Al-Yashkuri.
Ya rawaito daga Suhail. Yanzu duk wanda zan karanto maka kawai dare daga ina? Suhail an abihi an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu akwai Abubakar ibn Ayyash. Na uku Jarir ibn Abdulhamid. Na huɗu Abdul Aziz Ad-Darawardi, shine hanyar Muslim kenan da Tirmidhi. Sharik ibn Abdullahi al-Qadi, Zuhair ibn Muawiya. Na bakwai Ma'mar ibn Rashid. Na takwas Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Na tara Yahya ibn Ayyub. Na 10 Wuhaib ibn Khalid. Na 11 Sufyan al-Thawri. To shi ma akwai wanda suka yi riwaya daga gurin shi, masha Allah, jigajigai kaman Waki, Abu Nu'aym, Al-Fadl ibn Dukayn, Abdurrazzaq, Yahya ibn Adam, Muhammad ibn Kathir, Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi. Su sun yi riwaya ta hanyar Sufyan. Sufyan kuma ya ce daga wa? Suhail. Suhail daga wa? Baban shi. Baban daga wa? Abu Huraira. Shi kuma ya ƙara safa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da an samu malami na nawa kenan? 11. Akwai Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, amirul mu'minin fil hadith. Shi ma ya riwaya daga gurin Suhail, daga baban shi, daga Abu Huraira, daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ga tarin jama'a da suka yi riwaya daga gurin shi. Tarin jama'a da suka yi riwaya daga gurin Shu'ba. Shu'ba daga Suhail an abihi an shine Abu Saleh an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan Imamu Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, ya inganta hadithin. Amma duk da cewa zaka samu saɓanin malamai akan irin wannan isnadi, musamman akan shi Suhail. Da wannan ce to me yasa malamai suka yi saɓani? Sababul khilaf. Zaka ji wani sun ce a ya halatta a yi. Kuma kaji Ibnul Qayyim ya gaya mana tun daga lokacin sahabbai, ya ƙirga man Ibnu Abbas, Abu Umama. To menene sababul khilaf? Gashi dai ɓaro-ɓaro, la tabda ul yahuda walan nasara bisalam. To matsalan shine malamai sun je je ka dawo akan ingancin hadisin. Ingancin hadisin, wani sun ce hadisi ne ingantacce. Kagan ingantacce khalas, kamar da Ibnul Qayyim ya ɗauka ingantacce, Tirmidhi ya ce ingantacce, sauran malam, shi ma kanshi Muslim a gurin shi yaya, hadisin da'ifi ne? A hadisi ne mai inganci, khalas. To wayansu kuma suna ce a wannan hadisin akwai Suhail a ciki. To kuma shi Suhail, malaman jarhu wa ta'dil sun yi je ka dawo akan ingancin hadisin shi. Da wannan ba abin mamaki ba, kana duba Alkamil fi du'afa'ir rijal na Ibnu Adi Aljurjani, sai ce ma ai Suhail ibnu Abi Saleh khalas, akwai maganganu daban-daban daban akan shi. To da wannan kenan wani sai ce to ai hadisin kaga su a gurin su yaya, yana da rauni. To amma dai wannan shine mazhabin suwa, kamar yadda Ibnul Qayyim ya gaya mana, mazhaban mafi yawancin malamai. Kaga mafi yawancin malamai sun ɗauki me? Ingancin hadisin. To sai zama wanda za su saba khalas, ba wani tasiri da zai. To wanda suka saba din suka ce eh akan Suhail, da wannan Ibnu Hajar ya ce saduqun taghayyara hifzuhu, yawa haddan shi ta canja. A'a, sannan kuma zaka same shi a cikin Alkamil fi du'afa'i rijal, zaka same shi kuma Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin Mizanul Itidal fi Naqd Rijal. Sannan ya sake kawo shi man tukullima fihi wa huwa muwaththaqun, wanda malamai suke ta maganganu, amma kuma dai an ce shi amintacce ne, domin Ibnu Hibban ya kawo shi a cikin Thiqat. To kaga shine point na wayansu malamai da suke ce okay, to su a ganin su in hadisin ba shi da inganci, to ina mafita take? Shine da yake ce ma Imamul Auza ya ce in sallamta faqad sallama salihuna. Okay, kuma baka isa yanzu ka fi Ibnu Abbas ba ko wane dan mata? In sallamta faqad sallama salihuna wa in tarakta faqad taraka salihuna. Khalas, kaga ba mas'ala ne za mu zo muna ta tayar da jijiyan wuya, ya za a ce za a yi sallama ga ahlul kitabi? A in sallamta faqad sallama salihuna, to wa in tarakta ma dai to faqad taraka salihuna. To yanzu mun ji wannan hadisin, to sai mu ji hadisan da suke kwatankwacin irin wannan hadisin. Imamu Tirmidhi dai da ya kawo sai ya ce mana wannan hadisi ne mai inganci. Sai ce wa fil babi, akwai irin wannan hadisin daga Abdullahi Ibn Umar, akwai irin shi daga Anas ibn Malik, akwai irin shi daga Abu Basrat al-Ghifari.
Sai ce sahibi annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma hadisin Anas ban iya gano ina yake ba, tunda shi kawai zai ce maka akwai hadisin wane da wane da wane, iyakaci kai sai ka je ka duba a ina aka rawaito. Shi da ya san yanzu hadisin tabbas yana. To amma ni yanzu ban gane ina hadisin Anas yake ba, amma dai na gano hadisin Ibn Umar da hadisin Abi Basrat al-Ghifari. Mu ji hadisin Ibn Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum laquna al-yahuda gadan, za ku haɗu da Yahudawa gobe, ma'ana Bani Quraiza kenan. To fala tabda'uhum bis salami, tunda za a je a yi fafata da su ne, kar ka kuskura ka ce assalamu alaikum, a'a. To wa in sallamu alaikum, to in zai samu okay ga musulmai sun shigo mu musu sallama, to annabi sa ce ku ce me? Wa alaika. In suka muku sallama ka ce wa alaika. Rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, numban isna hadithin as-Sunan al-Kubra 18721, ma'ana ya cancance hadisi na 18,721. Mal Albani ya kawo shi a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar as-Sabil a mujalladi na 5 shafi na 111 111 kin. Sannan mu je Adabul Mufrad na Imam Bukhari daga Abi Basrat al-Ghifari, shi ma ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni rakibun gadan ila Yahuda, gobe za mu shiga gurin Yahuda Bani Quraiza. To saboda haka fala tabda'uhum bis salami, kar ku kuskura ku fara musallama. Fa idza sallamu alaikum, to idan suka muku sallama, faqulu wa alaikum, to kuma ku ce wa alaikum kawai. Daga nan wasu malamai suke cewa okay, kaga wannan kissar kenan gaba ɗayanta. Okay, matsalan saboda zai tafi gurin zuwa Bani Quraiza kuma zai je ya mamaye su ne, to da wannan zai ce kar a ce assalamu alaikum. Sai hadisi na uku, hadisin Abu Abdurrahman al-Juhani, shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni rakibun gadan ila al-yahud, gobe za mu je mu samu Yahuda, fala tabda'uhum bis salam. To fa idza sallamu alaikum faqulu wa alaikum. Shine ruwayan da yake Ibnu Majah da kuma Imamu Ahmad Ibnu Hanbal. To in za mu je nukta ta gaba, sallama ala ghairil muslimina, kai sallama ga wanda ba musulmai ba. Yaya ana yi ko ba a yi? Wannan kai in ka ɗauki wannan matsala, wannan littafin Mu'amalatu ghairil muslimina, Mu'amalatu ghairil muslimina, to zaka samu yayi baje kolin wannan bayanan. To amma kafin mu je, ina ga za mu iya ɗaukan a daga nan al'ilam bi ba'd ahkamis salam. Shi ya bi mazhaban jumhurin malamai akan cewa ba a fara musu sallama. Yana karanto shi a gurguje da kuma hujjojin da suka kawo da martanin da ya mayar musu. Ya ce laqad bulina fi hadha al-asr bi kathrati wufudil kuffari ila diyarina. A wannan zamanin an jarabce mu fa, kafirai da yawa suna shigowa ƙasashen musulmai, mimma adha'afa wajibal bara wal adawati lil kafirin. To tunda muna tare da su, ga gidanka ga gidansu, yaya ce ai masoyina ne, ai shine third friend ɗinka. To kaga kenan daga lokacin alwala wal bara a zukatan musulmai yayi me? Yayi rauni. Shine third friend ɗinka a office, a shine classmate ɗinka, ba ka da abokin sirri sai shi. To hatta balagal haddu bi ba'dihim ila taswiyati bainal mu'minin wal kafirin fi tahiyyati al islamiyya, har ya kai wasu ma kawai daidai da daidai tsakanin musulmi da ba musulmi ba, kawai assalamu alaikum. Ya ce ma ƴan uwanmu, ƴan uwanmu, zai kace yana ce ƴan uwanmu, kuma Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, ya ce ƴan uwanmu. To ya ka samu kuma ga su ma har ƙungiyoyi ma ake buɗewa na tattaunawa da menene menene. Zaka ji malami har da rawani fa, amma shine gaba kuma ga masu cross, maybe ma shi ma ya riƙe cross ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ce musu me kenan? Interfaith. To fatarahu yabda'u al-kafira bis-salam kama yabda'u bihi akhahu al-muslima. In yaga kafiri zai mai sallama, in yaga musulmi ma zai mai sallama. Wala yara fi dhalika dayran bal yadhunnuhu min al-mahamidi wal adab. Yana gani ai abu ne mai kyau. To sai malai ce wa qad warada an-nahyu an hadha al-amal al-qabih sarahatan.
Wannan aikin mummuna ya zo a Muslim, inna sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul yahuda wala nasara bis salam fa idza laqitum ahadahum fi tariqin fattaruhu ila adyaqihi. To sai ce fa fi ibtida'il kafiri bis salami mafasidu minha. Yanzu ka ce zaka fara ma kafiri sallama, akwai barna barna daban. Ya jam'in barna take? A ba bararraki kamar wani. Yanzu mutanen Kano suka ji ka ce ka ji mutumin Jos wai bararraki. Ni ne ce ya jam'in barna barna take, barna da wata barnan da wata barnan, barnoni kenan. Za ku san an sa a Sunna TV za su ta muku dariya kenan. Barnoni, wani sun ce bai ne ka ce bararraki. To akwai mafasid, barna barna da yawa. Na ɗaya, alwuqu fi nahyi almutaqaddim. Yanzu wancan hadisin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, to kai kuma kayi, kaga ka saba hadisi kenan. Na biyu, izharul itina'i wat takrimi lil kuffar. Sannan kuma duk lokacin da ka haɗu da shi zaka dinga mai sallama, to kaga kana girmama shi kenan, kana girmama kafiri. Abu na uku, izhabu wahjil hasadi min qulubihim. To ai kana so su wannan hasadan da take kullaceceniya a zukatansu, kaga shikenan, shi zai kai zaka mai, shi ma zai maka, ba zai dinga kullaceceniya da kai ba kenan. Idhil yahudu lam tahsudna ala shay'in. Su Yahuda babban hasadan da suke mana, suna mana hasada akan abu biyu biyu ne kawai. Suna mana hasada akan sallama, in an haɗu a ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, da kuma me, amin a bayan liman. To fa idza sallama alaihimul muslimu adkhala ala afidatihim sururan, ka shigar musu da farin ciki kenan. Litashrikihim fi hadhihi tahiyya, kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, har da Rahman Allah. Sannan kuma har yanzu ya saba wa faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wal yajidu fikum ghilza. To sai ce wal ibtida'u bis salami alamatul wi'ami wal widadi. Sallama alama ce kuna son juna. Kuma tabbas latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda. Duk sallaman da zaka mai yana adawa da kai. Yace li hadha wa li ghairihi mana'a jumhurul ulama ibtida al kafiri bis salam. Da wannan jumhur suka ce a'a. Amma ka ji fa, jumhur sun ce a'a. To mana ghairul jumhur wa'ansu shine da Ibnul Qayyim ya ce in sallamta faqad sallama salihuna. Idan aka ji akwai irin rikici, shi kawai sai zo ya fada kwada sallama, dan rikici ke. Zai je Bauchi sai ce zai ta kasaru, zai ta kasaru, kuma boarding ne fa, semester gaba ɗaya shi kasaru zai ta yi. Wata nawa? Wata 3 kasuru. Malayu ba na samun irin wannan, kaji ko da yawa. Wai kasuru zai ta yi, shi ma ya matsayin me? Wai matafi. Tafiyar me yake yi? Banda daga hostel fa sai ina? Sai lectures fa, shi kenan fa. Kuma ya koma ya dafa abinci ya ci ya kwanta, kuma sai ce wai shi matafi ne. To kaga kenan akwai 'yan zafin kai. Kuma shi ya san duration ɗin da zai yi a makarantan, wata 3. To kaga yanzu ma ba zai je yana bin jam'i, sai ce a shi matafi ne kawai, kasur zai yi. Kaga ya barar da ladaddaki da yawa. To tabbas irin wannan karatun zaka iya jin su a gurin wa'insu. To amma kaga Ibnul Qayyim ya sahala maka, in sallamta faqad sallama as-salihuna wa in tarakta faqad taraka as-salihun. Da ma ka sani jumhur sun ce ba a yi. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhihi ala Sahih Muslim, famadhhabuna tahrimu ibtida'ihim bihi. Kaga ya ce haramun, haramun ka fara musallama. Wa daliluna fil ibtida'i shine da wannan hadisi, la tabda'ul Yahuda wala nasara bis salam. Da wannan yake cewa bi hadha alladhi dhakarnahu an madhhabina qala aktharul ulama'i wa ammatu salaf. Mafi yawancin malamai da yawancin magabata duk sun ce ba a yi. To amma wanda suka ce ana yi, ce a muna da dalili mana kai su da dalilin suka har ma a Qur'ani ma, bari mu fara muku da Qur'ani. Ce a kai kuma annabi ce la tabda'ul Yahuda wala nasara. Ce to okay, da Qur'ani da hadisi wanne yake gaba? Ce to yanzu dalilin shi na farko a Qur'ani, Allah ya ce kissan Annabi Ibrahim, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. To me Annabi Ibrahim ya gaya baban shi? Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi. Ce okay, to wannan Shari'ar manzan Allah ne ko shari'ar Annabi Ibrahim? To, salamun alaika, kaga dai a bayyane take ko? Salamun alaika, amma bai ƙara wa rahmatullahi ba fa. Na biyu, Allah mai girma ɗaukaka yake cewa waƙilihi ya rabbi inna ha'ula'i qaumun la yu'minun. To Allah ce fasfah anhum wa qul salam, ka ce salam. Salam, ina ma'anan salam? Yani wannan ala takdiril mutaraka ken sara minti 5. Da kuma faɗin Allah mai girma ɗaukaka wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. To wannan na farko suka ce salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi, da kuma fasfa anhum wa qul salam. Suka ce a to ai wannan Allah mai girma ɗaukaka ce faqtulul mushrikina ne haisu wajadtumuhum. Faqtulu ne, ba wai ka ce mai sallama. Ayatu saifi kenan. To sannan kuma in an ce ma tana nan yanda take, to salam a nan bi ma'anar tahiyya, gaisuwa kawai. Wa innamal muradu al mutaraka wal muba'ada, na barka ka barni. Wa adamu mukhatabatihim bima yukhatibunana bihi min al kalamir radi, irin maganar da zai caba maka ko kai ka caba mai, salam ba na so, kai ma kar ka mun. To kaga shine fassarar me kenan irin wayannan ayoyi. To sai malai yake cewa domin ya tabbata da yawa wannan hadisi la tabda'u, ya ta maimaita mana shi dai. Da wannan yake ce qila li imami Ahmad nu'amilu al-yahuda wan nasara wa na'tihim fi manazilihim wa indahum qaumun muslimuna. To kaga wannan in ya kasance akwai musulmai a wurin da sauƙi. Anusallimu alaihim, an tambayi Imamu Ahmad za mu su sallama? Sai ce na'am, tabbas zaka musallama, amma wa tanwi salama alal muslimina. Kawai za ka yi niyya, ok, assalamu alaikum wa rahmatullah, iya musulmai, ko musulmi ɗaya ne, assalamu alaikum iya kai kaɗai, shikenan. Wa fa'iluhu kenan fi zuciyata. To akwai hadisai da dama da suka zo, mu taɓa hadisan ko guda biyu. Yanzu ga na Abu Umama, ha shi ya fi ba da mamaki. Daga Abu Umama radiyallahu anhu, za a same shi a cikin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, a cikin Al'adab na Ibnu Abi Shaiba, har yanzu Musannaf da kuma Kitabul Adab. Yace daga Abu Umama annahu kana la yamurru bi muslimin wala yahudiyyin wala nasraniyin illa bada'ahu bisalam. Shi Abu Umama manhajin shi, ba wani musulmin da zai wuce ko wani ba yahude ko wani ba nasare sai ya fara ce assalamu alaikum. Tamma kaji wannan ba dare zuwa gurin wa? Gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan asar ne mauquf kenan akan wa? Abu Umama. To kaga daga na ce okay, to wannan mauqufi ne, wancan kuma marfu'i. Okay, to kaga marfu'i ya danna me? Mauqufi. Ga wani asari daban na Alqama. In an ce Alqama, to zai riwaya daga wurin Abdullahi ibn Mas'udin ke. Qala sahibna Abdullahi ibn Mas'udin fi safarin, mun kasance tare da Abdullahi ibn Mas'ud a cikin tafiya, wa ma'ana unasun min dahaqini, akwai yahudu yahudu a ciki. Qala fa akhadhu tariqan ghayra tariqina, su sai suka bi wata hanya ba hanyar su ba. Fa sallama alaihim, suna haɗuwa sai musu sallama. Sai ce a alaysa hadha yukrahu? Sai Alƙama yake tambaye, a wannan gafata malam ba makaruhi ba ne kana musallama? Sai ce a innahu haqqus suhba, ai haƙƙi ne na zamantakewa, abokantaka, muna tafiya da su. Ya ce muna tafiya da su, assalam, assalam, assalam. To kaga wannan Ibnu wa? Ibnu Mas'ud. Imamu Tabari ya rawaito kamar da yake Fathul Bari, mujalladi na 10 da Ibnu Hajar shi ma ya dan fada da magana. To na ƙarshe, ana cewa lokaci yayi, Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas, amma shi ya mayar da sallaman, ya ce ruddu salama ala man kana yahudiyan. Asar din yana cin Al'adabul Mufrad. To kaga insha Allah muna da karatun Adabul Mufrad, in ya sake zuwa wannan za a sake faɗaɗa shi ke. Ruddu salama ala man kana yahudiyan aw nasraniya, fatawan wa kenan? Abdullahi ibn Abbas. Aw majusiyan, ke ce ko ba majusi ya maka sallama clearly, zaka maimai da sallaman shi. To ina musulmi kuma ya ma sallama clearly kuma ka ki mayar mai? Yace domin Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ibnu Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf da Imam Bukhari a cikin Al-Adabu Al-Mufrad. To kaga matsalan da tana da sauƙi sosai, mu ɗauki tsaka-tsaki.
In dai ba wata larura ba, ka gaishe shi kawai, "Good morning, sir." Yau, "Good afternoon, good evening, sir." Shi kenan, an gama. Ko kuma "Salamun ala man ittaba alhuda", an gama. To Allah mai girma ɗaukaka ya fahimtar da mu addini. Allah mu daina zafin kai. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu duniyar mu da lahirar mu. Sannan wancan lissafin da aka ta yi, mutum dubu kaza sun haɗu su ba da dubu dubu ɗin nan, a ta ƙoƙari, musamman nan filin su kuwa, masha Allah, a ashe an fara ana yi, masha Allah, yana daga cikin kwamiti kwamiti masu ƙarfi ƙarfi. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu gaba ɗaya fi duniya wal akhirah. Marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su, mamatan mu Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta musu. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.